Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da wannan darasi namu da ke koyar da mu ladduba na masallaci, zama cikin masallaci, kiyayewa da hakkoki na masallata, kiyayewa da hakkoki na sallah, kiyayewa da hakkoki na masallacin kansa, domin shine ahabbul biladi ila Allah. Babu inda Allah ya fi so a cikin gari kamar masallaci. Masallaci na da bambanci da kasuwa. Kasuwa mana da ka'ida da ake cin sa da yadda ake shigansa a musulunci. To ballantana kuma masallaci. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Kafin mu ci gaba, akwai wanda ya rubuto tambaya, sai ina dubawa na gani na taho da shi, kuma tambayan sai ya zo dab da karatun da muke kai ko gaban karatun da muke ƙoƙarin shiga, ko wanda za mu shige shi a yau insha Allah. Ina so shugaba ya faɗakar da mu da ƴan uwa game da ƴan uwa da ake sallar jam'i tare da su, amma da zarar liman ya sallame sai su tashi daga inda suka yi sallah su koma baya, suna keta mutane, suna tattaka su tun kafin a yi azkar, da kuma suna ƙoƙarin ketowa tsakanin masallata waɗanda suke masbuƙai, ma'ana waɗanda an tsere musu wasu rako'i suna ramawa. An yi da sallah tare da su, amma waɗansu na rama sallar da ya tsere musu, su kuma za ga da an ƙidar da sallar za su tashi. Faɗakarwa na biyu ga 'yan uwa da idan liman ya sallame sai su juya suna kallon baya, hankalinsu yana kan mutane da suka zo masallaci, suna kalle-kalle a maimakon su mai da hankali kan azkar da suke yi bayan sallah. Kaga wannan faɗakarwa ne mai muhimmanci, kamar siga tambaya ya kawo. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske idan an yi idar da sallah, waɗansu ba su idar ba da suke baya, to kar kai saurin tashi don wucewa gaba masu sallah. Wanda yana cikin darasinmu na yau, bayan mun ga hakkoki na wurin da ake zama a yi sallah a masallatai, duk wanda ya riga zuwa shi ya fi cancanta ya zamanto da wannan wuri nashi, sai in larura ne ya kama shi ya fita kafin ya dawo, in dai yana bukatan ci gaba da zama don jiran sallah, to wannan wurin nashi. Amma wanda ya zama a shi zai zo ne latti kawai ya tattaka kan mutane, to wannan yayi kuskure. Shi yasa darasinmu na yau ko wanda zai ci gaba shine fi iza'il musallin wa tashwish alaihim, cutar da masallata, ka hana su nutsuwa yayin da suke sallah. Me ya kamata an ida da sallah ai? Saboda haka duk wanda ya ida da sallah, Qur'ani ya ce fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Malamai sun yi fasara da yawa wannan aya. Wasu na ganin in ka gama da harkoki na rayuwar duniya, fa iza faragta min ad-dunya fansab ila al-ibada, ka zo ka kafu kuma ka koma zuwa ga bautan Allah. Wasu magabata suna ce a idan an idar da sallah ka zauna inda kake, kai azkarai, kai addu'o'i, ka nemi kusanta zuwa ga Ubangijinka, kai kwaɗayi cikin falala na Allah subhanahu wataala. Shi yasa ma wato azkar, zikiri da ake yi a sallah ko bayan sallah, suna da lokuta da ake yin su, suna da yadda ake yin su. Karatun Qur'ani yana da mahalli da ake yin sa. Sauran addu'o'i akwai inda ya kamata ka yi su.
Yanzu da liman ya ida da sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai wani kaga ya daga hannu, ya Allah ya kaza. A'a, daga gani ka san kuskure. Yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sunna annabi yayi me? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. So nawa? So uku. Kenan kaga zikirin da annabi ce bayan sallama ake farawa kenan. Shi yasa malamai suke cewa qira'atul qur'an afdalu min az-zikr. Karatun qur'ani shi yafi falala akan yin zikiri. Mutum ya zauna yana karatun alqur'ani, babu zikirin da yake alqur'ani mai girma. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da zikirin, shine alqur'ani, kuma mu ne za mu ainihin wato tsare shi. Saboda haka karatun alqur'ani yafi komai. Wa dhikru afdalu min ad-du'a. Shi kuma zikiri yafi yin addu'a falala. Mai karatun alqur'ani yafi wanda yake zaune kawai yana zikiri. Ka san wani sunan shi ma zakiru. Shi kullun duk inda ka gan shi cikin zikiri, ya tsalle zikirin ma iri iri, har da rawa cikin sa. Ba shi da lokacin ma karanta alqur'ani. Duk da cewa alqur'ani ma zikiri ne, amma zikirin karatun qur'ani ka zauna kana karanta shi irin yadda manzon Allah tsirara mincin Allah su tabbata gare shi ya karantar, sai da Allah madaukakin sarki ya gwada wa manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Kuma la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Allah ya gwada wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yadda ke karatu. Sannan manzon Allah bai kama karatun ba sai da mala'ika Jibril ya koya mishi. Saboda haka karatun Qur'ani ya fi lada ga mutumin da ya zauna yake kawai zikiri. Sannan kuma wanda yake zikiri ya fi wanda ya zauna kawai addu'a yake ta roƙo, ya ta roƙo, ya ta roƙo. Wanda ya karanta Alƙur'ani, Umar ɗan Khattabi yana faɗin wani hadisi wanda yana cewa man shagalahu zikri an mas'alati, cewa Allah ne da kansa ya ce wanda ambato na ya shagaltar da shi gabarin ainihin wato mas'alati, ma'ana ya koma yana roƙona, shi bai ɗauki bukatarsa ya kai wa Allah ba, sai ambaton Allah ya shagaltar da shi. Kenan karatun Qur'ani ya zauna yake yi, tasbihi da zikiri ya zauna yake, maimakon ce Allah ka bani kaza, Allah ka min kaza, a'a, shi ya shagaltu ne da karatun Qur'ani. Sai Allah ya ce utituhu afdala ma uti sa'ili, zan bashi abin da wanda ma yake roƙo ban bashi ba, fiye da abin da wanda ya sa gaba roƙon Allah kawai yake shi, addu'a kawai yake yi. Shi wanda yake zikiri da karatun Qur'ani, shi za a biya mishi buƙata fiye da wanda yake roƙon. Duk da cewa wasu malamai suna ganin hadisin na da rauni, amma a babin falala ana iya kawo shi tunda Bukhari ma ya fi da shi. Don haka karatun Qur'ani shine a gaba da me? Da zikiri. Zikiri kuma yana gaba da addu'a. Amma haza min haythu an-nazar ila kullin minhuma mujarradan. Kowanne ana dubawa ina ya kamata a sanya shi, kowanne da lokacin da ake yin sa. Ka tasbihi fi ruku, kaman tasbihi a wurin ruku'i. Idan mutum ya kama ruku'i zai yi tasbihi, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ko subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Sannan wasujud, a wurin sujada ma yana yin addu'o'i kuma yana tasbihi cikin addu'a. Fa innahu afdalu min qira'atil qur'an. Duk da falalan qur'ani da darajar qur'ani da yafi zikiri yafi addu'a, amma yayin da kake ruku'i ko sujada in ka karanta alqur'ani to ka saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kinan baka yi shi a wurin mahallin da aka ci kai ba. Bal qira'atu fihima munhayun anha nahya tahrimin aw karaha. A karatun qur'ani ma yayin da kake ruku'i ko kake sujada in ka karanta kai haramu.
Ko kayi makaruhi, kamar yadda manzon Allah ya hana. Ya hana ai karatun Alqur'ani a ruku'i, ya hana ai karatun Alqur'ani a cikin sujada. Kenan dubi darajar Qur'anin da falalansa da komai, amma baka karanta shi a mahallin da aka ce ka karanta shi ba. Sai ya zama ka saba wa karantarwar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika dhikru aqiba salami, haka nan kuma zikirin da ake bayan sallama, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Wayannan addu'o'i da ake zikiri bayan sallama daga sallah, su kuma sun fi karatun Qur'ani a lokacin. Da zarar liman ya idar, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ɗauko Qur'ani ka kama karantawa. Qur'anin duk da darajarsa da fifikonsa da wayannan, amma yanzu ba wurin karatun Qur'ani ba ne, wurin yin me? Wurin yin zikiri. Wa in kana fadlul Qur'ani ala kulli kalamin ka fadlillahi ta'ala ala khalqihi, ko da yake falalan Qur'ani, maganan Allah tana ɗaukaka akan komai daga cikin ainihin wato halitta na Ubangiji. Maganan Ubangiji yana sama da komai, amma likulli maqamin maqal, kowane wuri da irin abin da ake karanta mishi. Mata fata maqaluhu wa adala anhu ila ghairihi iqtalat alhikma. Duk lokacin da ka bar abin da aka ce ka karanta a wannan lokacin, ka kawo wani abu daban, kamar ka gusar da hikimar da ke ciki, kuma wa fatatul maslaha almatluba, maslahar da ake nema a wannan lokacin ba shi ka zo da shi ba. Wa kadhalika ijabatul mu'adhdhin, haka nan mai kiran sallah in yana kiran sallah a lokacin kana karatun Qur'ani, me aka ce kai? Ka dakata. Duk da karatun Qur'ani ya fi kiran sallah, ya fi komai, amma da ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka saurara. Sai annabi ya ce kai ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Yanzu ka dakatar da karatun Qur'ani, ka dakatar da zikiri, ka dakatar da komai. Yanzu an sa kiran sallah na mai kira shine daidai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya ce hayya ala salah, kace la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma kace Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, kace la ilaha illallah. Akwai mai da an ce la ilaha illallah ce haqqan, ba wanda ya ce haqqan ranar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko za ta da iqama, lokacin da mai ta da iqama ce astaghfirullah, astaghfirullah, Allahu akbar, Allahu akbar. A'a, bai zo ba, ba inda aka ce sai ka istighfari ka ta da iqama. An gane? Saboda haka in ka bi koyi da sunna sai ka zauna lafiya. Kada ka ƙara abin da babu shi a inda aka ce. To saboda haka in ka gama wannan, mai kiran sallah yana idarwa, me za ka yi? Sai ka yi wa annabi salati. Ka karanta kuma Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was salati al-qa'ima ati Muhammad al-wasilata wal-fadila wa ba'asu maqaman Mahmud alladhi wa'atta. Kana gama wannan sai ka faɗi bukatunka, ka yi ta yin addu'a lokacin, to ka samu wurin addu'a. Da ka yi addu'a, manzo Allah ya ce wanda ya karanta wannan addu'a na Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma har zuwa ƙarshe, cetonsa ya halatta a wuri na, inji manzon Allah ran tashar kiyama. Sannan tsakanin kiran sallan kafin a tada iqama, duk addu'an da ya roƙa Allah zai amsa mishi. Kar ka ce eh to na roƙa ni dai har yanzu ban gani ba. Ta yiwu kana da wani zunubi an gafarta maka, ko kuma abin da kake son ka roƙa Allah ya ga a baka yanzu hatsari ne. Akwai waɗansu mutane manzon Allah ya ce Allah ya ga su zauna talakawan su shi yafi alheri, da za a ba su dukiya da sun kafirce wa Allah. Akwai waɗansu masu dukiyan Allah ya ga su zauna da dukiyan har su koma ga Allah shi da alheri gare su, da za a ƙwace dukiyan a mai da su talakawa da sun kafirce wa Allah. Kowanne da hikimar da yasa Allah ya bashi. Ba wai don an baka dukiya kafi kowa ba, ba wai don an hana ka kafi ko ka Allah ya ki ka ba ne. A'a, imani shine babban magana. Mun gane wannan? Saboda haka sai kenan kaga duk mutumin da ya zamanto yayin da aka idar da sallah yake saurin ya tashi, ya kamata ya karanta wannan, ya gane cewa akwai buƙatar da aka karanta da shi. Sai dai in akwai buƙatar ɗan adam, ta yiwu baka sa abin da ya dame shi ba. An idar da sallah yana da wata buƙata da yake so ya tafi, wannan babu laifi ya je. Ko wani ya shiga wata matsuwa, Sai je don biyan bukatarsa. Shi yasa ma hadisi na manzon Allah ya nuna cewa iza hadarat at-ta'am, idan aka halattar da abinci kuma ga sallah an tsaye da sallah, to fabda'u bil asha qabla al-isha, ku fara da cin abincin kafin sallah. Saboda duk mutumin da yake jin yunwa yanzu an kawo ga abinci yana cikin tashin hankali, ta yi je yana sallan gaba ɗaya kallon abinci yake. Ko kuma mutumin da yake da matsi na yana jin bayan gida ko yana ƙoƙarin yana jin fitsari, kuma sannan ga sallah lokacin yayi, yana ganin cewa yana da alwala, to ba a yadda ka zo kai sallan a matsayi haka ba. Domin idan ka zo kana sallah hankalinka na kan matsin da ya same ka, ko na bayan gida ko na bawalin nan. Saboda haka annabi ya ce kar ku yi sallah alhalin kuna takure. Ka je ka yi wannan bawalin, ka zaga ka biyan bukatarka, ka samu lafiya, ko da za ka rasa wasu rako'o'i ne na sallah. Maimakon ka zo ka yi kana yi hankalinka na tashi, ballantana yanzu ka zo ka yi kabbara kana matse, liman kawai sai ka je ya ɗauko Yasin wal Qur'anil Hakim, wataƙila sai ya kai ƙarshe. Ka dinga jin haushinsa kenan. Alhalin kai kanka ya kamata ka ji haushin kanka don baka kimtsa ba. Shi yasa su ma limamai aka ce su riƙa lura da halin da mamu ke ciki ko? Wani lokaci ai dogo karatu, wani lokaci kuma a takaita. Saboda mun karanta manzon Allah yana sallah akwai yakan so yayi niyan jan doguwar sura, amma sai ya ji karatun yara ƙananan ƴaƴa a masallaci, wanda ya nuna mata suna zuwa da ƴaƴansu masallaci. Manzon Allah ce sai in fasa karatun, sai in mai da shi gajeren karatu. Kuma ya nuna manzon Allah yana sallah yara ƙanana sukan shigo. Don mun karanta akwai jikar manzon Allah da ta zo manzon Allah ya yi sujada, ta hau kan bayan manzon Allah daga yana sujada. Aka ga manzon Allah ya dogon sujada bai dago ba. Ana jira yau ne za a ga ya dago, bai dago ba. Har sahabbai hankalin sai su tashi. Wasu suka dan dago su ga lafiya, sai suka ga sai yarinya ce take wasa da manzon Allah, ta hau bayansa, ta kai ta kawo, baya son ya dago don kar ta faɗi. Manzon Allah na da tausayi. Saboda haka shi ma liman dole ya riƙa tausayawa yana abun nan. Sannan kullum kuma yayi ta ƙoƙarin yin samun ikhlasi. Ana son sauti mai kyau da daɗin murya da komai, amma ya zama lokacin da kake sallah a na farilla cikin jama'a, to in kana nan kai kaɗai ma kai iya ƙoƙari ka ga irin karatun da kake haka kake. Akwai wasu da an so rasa raka ɗaya ko biyu a masallaci, in sun tashi wurin rama sallar sai sun ɗaga sautin su yadda kowa sai ya juye ga wa yake wannan karatu. Za mu gani cikin karatunmu, in kana rama sallah ana son ka sassauta karatunka ta yadda kada riya ya ɗauke ka. Jama'a su mace ka wani ya iya kira, ai wannan ai ma ya ma fi limamin iya kira karatu. Irin yadda wani ya zo gari, wani gari da aka samu bakon alarama, su ko malamin su karatunsa gaba ɗaya bai wuce daga alantar kaifa zuwa nasu ba. Ya jima shi wai don ya nuna malamin su bai iya karatu ba, shi ya haddace Qur'ani ya fi shi. Shekara da shekaru malamin nan na karantar da su. Da ya zo ya sauka aka ce ga masauki, ce a shi a masallaci zai kwana. Da ya zauna tun bayan sallar isha ya ɗauko Qur'ani yana karantawa, ya ɗauko Baqara yana karantawa, aka sauko Ali Imrana, aka sauko Nisa'i, ana saukowa Ma'ida, ana saukowa, ana saukowa har sai asubahi, sai gashi ya kawo alamtara kaifa. Sai mutanen garin suka ce ka lalle limamin mu nan babban mutum, dubi wannan bakon tun jiya yake karatun Alqur'ani bai iya kamo liman ba sai da ya kwana. Sai da asubahin yau ya iya kawo karatun inda liman yake. Kun gane karatun? Shi ya zo don ya kunyata limamin su, sai Allah ya kama shi, sai ya zamanto ya ɗaukaka darajar liman. Shi liman yana ƙoƙarin ya bashi don ya ga ya fi shi karatu ya wuce ya sallah. Shi ko yana so ya nuna wa al'umma cewa liman bai iya komai ba. Saboda haka sai suka gane a sai malamin mu nan babban mutum ne, tun jiya bakon nan ya kasa kamo karatunsa sai da ya kwana. To kai abu don Allah. An ce wata rana mai martaba sarkin Kano yana tuwa, sai ya zo ran gadi wani gari. Sai aka ce to limamin garin ya wuce ya yi sallah wa sarki da tawagarsa. Da liman ya wuce ya kabbara sallar magariba ce, sai bayan karatu Fatiha ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim.
Innaka laminal mursalin. Sai sarkin fadawa sai ya zo ya same shi, sai salamu alaikum. Yasin ta kare akan kalima, ba dai akan sarki ba. Wai yasin ta kare akan liman. Sarki ne zaka ja mishi yasin? Shi ko yana so ya nuna wa sarki cewa yau sarki yayi sallah a bayan babban malami, bari ya ɗauko karatu mai yawa yasin. Sai sarkin fada ya ce kai, ina sarkin malamai, zo ka wuce ka karanta mana kula zai da muka saba. Ayi mun saba da kanana, wuce ka wuce kana. Saboda haka kullum zaka yi karatunka ka dage ka karanto duk yadda ya kamata alqur'ani, amma dai a samu ikhlasi. Kai kuma in ka zo wurin rama sallah, kai ma ka sassauta, ka yi tsakaninka da Allah. Ba inda shaidan yake shigowa yayi ta ƙoƙarin yaƙa ka kamar lokacin da kake sallah, yana kaiwa da kawa. To yi ƙoƙari kaga cewa bai ainihin wato ci nasara akan ka ba. Shi yasa wato duk lokacin da mutum ya zo yake ainihin wato sallah, yayi ƙoƙari ya kiyaye. To azzikru afdalu min addu'a, shi ko zikiri shi ma yafi addu'a. Li'anna adh-dhikra sana'un 'ala Allah bi jamili awsafihi wa ala'ihi wa asma'ihi. Shi ko addu'a, ma'ana zikiri shi kuma yafi addu'a, domin mai yin addu'a roƙo yake yi, amma mai zikiri kuma yana ambaton Allah ne da sunayensa da sifofinsa. Wa du'a'u su'alul abdi hajatahu, shi ko addu'a bawa ne yake roƙon Allah, Allah kamin kaza, Allah kamin kaza. Shi yasa ma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sami'a rajulan yad'u fi salatihi, annabi ya ji wani bawan Allah yana addu'a cikin sallarsa, amma cikin addu'arsa lam yahmidillah, bai ainihin wato gode wa Allah ba, wa lam yusalli ala nabi, bai wa annabi salati ba. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce laqad ajila hadha, wannan yayi gaggawa, wannan bai iya addu'a ba. Summa da'ahu, sai manzo Allah ya kira shi. Fa qala, sai manzo Allah ya ce idza salla ahadukum falyabda bi tahmidi rabbih. Duk wanda yake so yayi addu'a in yayi sallah yana so ya roki Allah, to ya farawa da godewa Ubangiji, wasana'i alaihi, kuma yayi yabo zuwa ga Allah. Summa yusalli ala nabi, sannan yau manzon Allah salati. Summa yad'u ba'du bima sha'a, daga nan kuma ya roki abin da yake so. Yayi wa Allah yabo, yayi godiya ga Allah madaukakin sarki, sannan yayi wa annabi salati, daga nan kuma sai ya ce ya Allah ka min kaza. Ba kawai daga idar da sallah ka ce Allah ka min kaza, Allah ka min kaza. A'a, ko dan adam ne in ka same shi da wata buƙata, daga zuwa kawai kace da Allah ina son ka bani kaza, ka bani kaza, zai baka. Amma sai ka fara da Allah ya taimake ka, mai girma kaza, ranka shi daɗe, ko honorable, wallahi muna maka fatan alkhairi, Allah ya girmama ka, Allah kai ta fadanci dai da wasu dabaru da zai nuna cewa ba kai tsaye ka zo roƙonsa ba. Daga nan na san irin tausayin da kake da shi, na san irin kaza da kake da shi, ni ma ga wata buƙata da na kawo, zai yi ko bai zai yi ba? To Allah haka yake so. Yaya zaka fara? Ka fara da godiya ga Allah. Ka soma daga ainihin wato karanta Fatiha, godiya ne ga Allah. Ko ka daga hannu kai addu'a, Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu, alaniyatu wa sirru, fa anta ahlu anta an tuhmat, ahlun anta an tuhbat, wa anta ala kulli shay'in qadir. Saboda haka kai ta wa Allah ainihin wato jinjina, sannan ka roke shi. Lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da rida, kabatta aduwana wa azharta amnana wa jama'ta furqatana, wa min kulli ma sa'alnaka rabbana a'taytana, falakal hamdu ala dhalika hamdan katiran tayyiban mubarakan fi. Sannan kai wa annabi salati, sannan ka ce to ya Allah ina so ka min kaza, ka min kaza, ka min kaza. Ko kuma ya zamanto ma ka koma addu'arka shine zikiri, kamar yadda ainihin wato manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce wato du'a'u zinnun, addu'an dan uwana annabi Yunusa. Manzon Allah ya ce da'watu akhi zinnun ma da'a biha makarubun illa farraja Allahu qurbatahu. Babu wanda zai shiga bakin ciki da damuwa yayi addu'an nan irin addu'ar dan uwana annabi Yunusa, sai Allah ya yaye mishi. Shi ba cewa yayi Allah ka fidda ni ba, ya fada a cikin kifi, a cikin duhun dare a teku, kifi ya haɗiye shi, sai ya koma fanada fi zulumat, Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Abin da ya ringa yake kenan. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi Wa kadhalika nunjil mu'minin. Sai muka ansa mishi, muka tsayar da shi daga bakin cikin da damuwarsa. Kuma duk wanda ya kama wannan addu'a haka za mu mishi zuwa ran tashin kiyama. Baka roki Allah komai ba, kawai kana subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da kai wannan, manzo Allah ya ce fa innahu lam yaɗu biha muslimun fi shay'in qat illa istajaba Allahu lahu. Babu wani musulmi da zai kama wannan yana ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, face sai Allah ya ansa mishi. Kaga shi ba daga hannu ya ce Allah biya min buƙata kaza, a'a, wannan tasbihin kawai shine ma'ana mai yin zikiri, Allah zai biya mishi buƙatar da ma bai roki Allah ba. Haka nan mai karatun Qur'ani, Allah zai biya mishi buƙatar da ma bai roki Allah madaukakin sarki ba. To wanda ya daga hannu kuma yana ce ya Allah ka bin kaza, ka bin kaza, ta yiwu Allah ya ansa mishi, zai ansa mishi, amma wayannan sai sun riga shi samun biyan buƙata. Allah ya sa mu dace. Saboda haka lokaci yayi ko? Allah ya sanya albarka cikin abin da muka faɗi. Kurakurai.